Rikici ya ɓarke tsakanin Mr. Bangis da White House Family. Ɗan Bilki Kwamanda ya yi zazzafan kalamai a kan Shugaba Tinubu. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Mr. Bangis, ya fito a yau inda ya yi wani ƙwalelen sharri wa wannan shugaban White House ɗin nan, wato Adam A. Zango, inda dai White House ana nufin farin gida. To dai a yau ne dai Mr. Bangis ya saki wani faifan bidiyo a shafinsa na sada zumunta na TikTok, inda har ta kai ta kawo dai mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kai, inda dai Mr. Bangis ɗin yake magana akan cewar duk wanda ya zo ya kawo faifan bidiyon ko kuma dai signing ɗin da Adam A. Zango ya yi masa domin ya bashi kuɗi har kimanin naira miliyan 2, to fa ƙarya ne. Shi ya yi alkawari duk wanda ya kawo masa wannan faifan bidiyo to zai bashi kuɗi fiye da hakan, cewarsa. Masu sauraron mu, ba zan je cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Yo, ladies and gentlemen, I go by the name Mr. Bangis, aka Hustler, aka the Hausa Giant from Northern Nigeria. Ina so in ba ku wani assignment, kun gane? If anybody can show me the signing paper that I have with White House family, wallahi zan ba shi miliyan 2. Duk wanda zai nuna min inda White House family ko Adam Zango ya signing dina paper 2 years, signing paper da muka yi da shi, ko ya yi da Talba, ko ya yi da Dizzy, wallahi zan ba shi 2 million. This is concern, this is reality. Idan ko ba ku nuna min ba paper, na ba ku nan da sati ɗaya, ba zan ƙara maku magana kan wannan. Kun yadda yan White House family scammers ne ko? Na ba ku wannan assignment din. Thank you. Boom.
Barka dai, bari in yi magana irin wanda ban taɓa yi ba. Mr. Bangis, ni Oga Abdul Zango Boy, in yi magana a kanka, it's like I'm giving you platform because I'm bigger than you. Let me tell you, it's a fact. Baka da aiki sai kullum kawai chasing clout, kai ta surutu akan Adamu for over shekaru. Ta ina kake tunanin wannan surutun da kake ta yi akan Adamu zai taimake ka ta kowane irin fuska? Ba ta irin fuskan da hakan zai taimake ka. Sai kullum kana ta ƙaryan tauhidi, kaza kaza kaza. Eh, kowa ya sani Allah ne yake yi wa kowa komai. Ko mu da muke tare da Adamu, ba wai muna ce shi ne zai mana ba, amma shi sababi ne na mun samu abubuwa da yawa rayuwa. Kuma kai ma inda wanda yake serious mutum ne, wanda yake yana da sense, platform kaɗai da Adamu ya baka ya isa yasa a ce ka taimaki rayuwarka zuwa matakin da ya fi abin da kai a cibin a baya da wata dead career ɗinka. Baka da aiki sai surutu a kan shi na tsawon shekaru. Like Adamu is your mate? You are very stupid. If you are very good enough akan abin da kake yi, kai music din ka sake mana, kai music din ka sake kamar yadda kowa yake yi. A baka da aiki sai surutu kullum akan Adamu kaza ka. You are very stupid, nonsense.
Kun zo kuna cewa gayan nan ya samu taɓa hankali. Wallahi ba taɓa hankali bane ba. Duk wanda ya san colos, in dai ka san colos, to haka cajin colos yake. Mr Bangis colos ya je sha, so shi ne yake ganin duk wannan da aljanu da wannan raping ɗin nan. So haka cajin colos yake. Da zarar ka sha colos, haka za ga wasu abubuwan suna faruwa da kai, har aljani za ka iya gani. Kila ma ka ga mutum ma ka ce ko mai ka ce ko kashe ka zai ma, kila ma ka rufe shi da duka. To kolo ya je sha kawai shine. Mr Bangis da hankalinsa ya ja sha kolo ne. Yanzu da ya sauko, yanzu ba gadi ya dawo iya ta bidiyo bai iya ta. Wallahi kuka bibiya duk wannan abubuwan da kuka fito da ya fito ya dinga faɗa ma, baya cikin hayyacinsa ya zo iya faɗan wannan abin. So cajin kolo ne, da hankalinsa da komai, kawai colos ne. Duk wanda ya san colos ya san haka colos take ba wa mutum pressures. Yawwa, da zarar ka sha colos, aljani ne, menene, komai za ka iya gani, ji za ka yi kaman kashe kaza duniya, kashe kaza ta yi. So baya cikin hayyacinsa lokacin da yi wannan abubuwan. Idan kuka la'akari ai ya dawo contact ɗinsa, ya dawo bidiyonsa. So da Bangis da hankalinsa, kawai colos ne, haka cajin colos yake.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Ɗan Bilki Kwamanda ya yi zazzafan kalamai akan Shugaba Tinubu bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan siyasan nan kuma uba a cikin siyasar jihar Kano, wato Ɗan Bilki Kwamanda.
Ya fito a yau yau da safe, inda ya saki wani faifan bidiyo a shafinsa na sada zumunta na TikTok, inda ya yi zazzafan kalamai akan shugaba Tinubu da kuma dai wasu matasan Najeriya, musamman ma 'yan siyasa. Inda dai da fari dai Ɗan Bilki Kwamanda ya fara yin magana akan wani faifan bidiyo na wani matashi wanda yake ta sakarwa wasu matasa kuɗi domin kawai a je a yi kamfen. To hakan fa kuskure ne, cewar Ɗan Bilki Kwamanda. Sannan dai wasu manya-manyan kalamai akan shugaba Tinubu. Masu sauraron mu, ba zan da ya cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon nashi ku gane idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci. Za mu yi magana akan matasa. Kamar na ga wani bidiyo na Sharfaddin Abdullahi Bature yana yi, ana cewa shi shugaban matasa, har yake ba da alama cewa kamar mai girma shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya girma, kuma mai girma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya girma, haka mai girma mai jiran gado na tsayawa takarar shugaban ƙasa, mai girma Atiku Abubakar, shi ma ce shekarunsa sun yi yawa. To babu shakka mai girma watan Abdullahi Bature Sharfuddin, watan ka ɗauko da laba gamu. Na farko, duk maganar da kuke, ku matasa, ku matasa, ku matasa, wallahi idan aka sa ku gaba kunya za a ji, domin ku gaba ɗayan ku za ku ga gurɓatattu ne ku, masu son zuciya. Kuma duk tafiyar da babu dattijo ba tafiyar arziki ba ce. Dole ka samu dattijo, dole ka samu matasa a kowace irin tafiya in dai ta kirki ce. Kuma tsarin mulki bai hana Atiku ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa ba, bai hana shi ya zama shugaban ƙasa ba. Don haka duk ƙalubalen da za ka yi ka ce ibar wa yara, to idan an bar muku irin ku matasa hankakin takara wanda ba ku san abin da yake akwai ba, banda rayuwa da kuka sani, ba ku san rayuwar al'umma ba, ba ku san rayuwar talaka ba. Wannan kun kafa ƙungiya ne saboda biyan buƙatar kanku, ba za ku biya buƙata ba sai kun fake da talakawa. Amma ku ina, ku ina talaka? Amma Atiku, na farko Allah shi yake ba da mulki. Allah ya ba shugaba Muhammadu Buhari mulki, alhamdulillah, ya gama lafiya. Allah ya ba Tinubu mulki, alhamdulillah. Sannan kuma Atiku ina nema, wannan kuɗi yake nema yanzu. Ai watan final ɗin tsakanin Atiku ne da mai girma shugaban ƙasa Bola Tinubu. Idan Ubangiji ya ce kun mutum zai zama, zama yake yi. Duk tsufan Atiku Abubakar, in ya kai shekara nawa, idan Allah ya ce zama, zama zai yi. Ku yara ba ku shiryi watan shugabanci a ƙasar nan ba. Na farko zuciyarku cike take da burin jin daɗi, ba ku san wahala ba, ba ku san ya aka yi siyasar farko ba, kuma ba kwa ɗaukan watan darasi da mu da muka yi jama'iyya tun daga 1977, 78, 79. Amma ku kawai ɗan holewa ne. Idan kun zo kun ce tafiya ba manya, to ya tafiya ba manya kuskure gare ta, kuma tafiya ba manya haɗari ce. Saboda za ka ga cewa duk tafiyar da ka sani, ko ta addinin Musulunci ko ta ƙungiya, dole ana cakuɗawa da manya da yara. Shi yasa kamar maganar da kake faɗi akan Atiku, ina ganin cewa kayi ne don mutane su san ka a Najeriya, kuma kayi ne kana ganin akwai mai goyon bayan ka. Ba wani mai goyon bayan ka, saboda ai shekarun zuciya idan a tsaye take tafi zuciyar irin taku ko 'yan shekara 30 ko 35, domin ba abin da kuka sani ba, wahala kuka sani ba, ba ku san talaka ina wahala ba, ba ku san menene ba. Amma shi za ka ga Atiku mutum ne goga, ya san hanya, ya san rayuwar ƙasar nan, ya san rayuwar talaka. Don haka idan Atiku ya zo zai nemi shugabancin ƙasa a matsayinsa na ɗan Najeriya wanda tsarin mulki bai hana shi ba, shikenan. Ai ba yi da shekaru 70 ne da takwas ko da tara, kuma shekaru ba sa hana mulki, sai dai idan mutum ba nutsatse ba ne. To Atiku nutsatse ne. Atiku ina da zuciyar yara wajen kishin al'umma. Don haka irin wannan Ba wanda zai yarda da ku, kuma mutanen Najeriya ba za su yarda da ku ba. Wannan ƙungiyar taku ƙungiya ce ta buƙatar kanku, ba ƙungiya ce ta talakawa ba. Ƙarya ne. Kuna ƙoƙarin ku mai da talakawa watan kamar ba su da wayo, ku rungume su domin buƙatar ku ta biya. Kuma dukkan ku ɗaiɗai ne wanda ba ejojin tsofaffin 'yan siyasa ba a cikin wannan siyasar ta Najeriya. Duk wannan ƙungiyoyin naku ba waɗanda suke taimaka muku banda tsofaffin 'yan siyasar. Amma saboda abin da yasa akwai naku da suke son su fito takara, saboda sun san idan Atiku ina arewa ya fi ƙarfin kowa, shi yasa kuke aka fara fito da ku kuke wannan ƙalubalantaka. Domin kuma za mu faɗi gaskiya, za mu so dukkan mutumin da zai kawo wa Najeriya ci gaba, dukkan mutumin da zai kawo wa arewa ci gaba, kai ko Bola Tinubu za mu iya ba shi goyon baya idan ya canza, muka ga cewa lallai abin da yake gaskiya ne, baya nuna mana bambanci, shi ma sai mu goyi da bayansa. Haka Atiku idan ya zo da nasa shi ma wannan da gyara, ya faɗi irin abubuwa da zai yi a blueprint ɗinsa, za mu bi shi mu dafa masa. Mu mafita muke nema a arewa, kuma zaman lafiya muke nema, ba ma neman kowa da tashin hankali. Amma duk wanda zai ceci arewa muna tare da shi, kowaye shi muna tare da shi. Don haka abin da kuke yi, Sharfaddin Abdullahi Bature, ba za ku ci nasara ba. Wannan ƙungiyar ƙungiya ce ta bage, kuma mu mun gane ta, kuma yanzu za mu fara wayewa da mutane kai akan wannan ƙungiyar taku ta buge ta biyan buƙatar ku. Daga ƙarshe muna gaya al'umma, wannan ƙungiyar ƙungiyar ƙarya ce, ƙungiyar buge ce, kuma ba waɗanda suke ɗaukar nauyinta sai tsofaffin 'yan siyasa da suke son su fito, wanda suke tsoron Atiku. Assalamu alaikum.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa Mr. Bangis ya ɓallo ruwa bayan da ya ce fa Adam A. Zango bai taɓa bashi kuɗi, musamman ma mutanen da suke magana akan cewar ya bashi kuɗi har kimanin miliyan 2. To fa duk wanda ya faɗi wannan magana ƙarya ne cewarsa. To akan hakan ne dai mutanen White House Family fa, su ne dai yaran Adam A. Zango, suka fito su ma a fusace, inda suke magana akan cewar duk fa wannan abu da Mr. Bangis yake faɗa fa ƙarya ne. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Sannan kun ji cewa wannan shahararren ɗan siyasar nan kuma shahararren uba a siyasar jihar Kano, wato Ɗan Bilki Kwamanda, ya fito a yau da safe inda yake jan hankali wa shugaba Tinubu da kuma dai wasu matasan Najeriya, inda yake magana akan cewar matasan da suke karɓan wasu kuɗaɗe domin su gusar da hankalinsu lokacin zaɓe, to don haka wannan fa karo ba za a yi wannan abu ba, domin kuwa fa wannan yana ƙara lalata tarbiyyar yara ne. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.